Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya wanda shine ya bamu iko har muka fita muka fara aiwatar da wannan ayyuka. A wannan ayyuka, mai girma gwamnan jihar Katsina shine ya bamu umarni mu je mu ci gaba da wannan aiki. A dama ita wannan ma'aikata tamu ta wasanni ce da jin daɗin al'umma. To, mun zanna mun yi tunani, muka rubuta kuma muka kai ma mai girma gwamnan jihar Katsina, kuma ya duba ya tabbatar wannan abun alkhairi ne a je a yi. A kasancewar duk wasu hidimomi da zaka ga ana yi na rayuwar duniya, su wa'annan mutane wanda suke fama da wannan lalura ta taɓin hankali, zaka ga babu wanda ke magana su, ɗaiɗaikun mutane ne suke magana su, wanda wa'annan mutane su ma 'yan ƙasa ne, 'yan jiha ne, suna da haƙƙi, ko da ba 'yan Najeriya ba ne ba. Kasancewar lalurar da suke tare da ita, suke ɗauke da ita, ya zama wajibin duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba dama ya taimaka ma wa'annan mutane, musamman idan ya taimaka musu ta hanyar su samu lafiya, ta hanyar su ma su zama mutane, su zama yadda za a rinka alfahari da su, su ci gaba da ibada, su ci gaba da hidimominsu kamar yadda suka saba. Kasancewar shi wannan aiki wanda ake yi ba magana ba ce ta siyasa, ba magana ba ce ta ɓangaranci, aiki ne na domin Allah, aiki ne wanda ya zama wajibin gwamnati ta yi, aiki ne wanda ya zama wajibin duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba iko ya yi. Kai, shi wannan aikin ma duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba lafiya, ko ba ka da kuɗi, ya zama wajibi ka taimaka ma wannan mutanen. Akwai hanyoyi da dama wanda ba sai ta kuɗi ba. Yanzu yadda aka fita aikin nan, ka ga yadda wasu bayan Allah suke taimakawa, suna gwada inda wa'annan mutane suke, suna taimakawa, suna ba da goyon baya don ganin an ɗauke su an kai su asibitoci don su samu lafiya. A wa'annan aiki da wa'annan al'umma suka kama suna yi, kun ga ba kuɗi suka bada ba, to amma sun sabke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu. An ce idan kaga ana yin aiki na alkhairi, ka sa hannunka, kai ma kana da kamasho. Idan kaga ana aiki wanda kuma ba na alkhairi ba, kuma ka sa hannunka ka hana ai wannan abun, kana da kamasho na lada. So muna kira ga al'umma baki ɗaya, ba sai gwamnati ba. Wannan aiki na wa'annan mutane masu lalurar taɓin hankali aiki ne wanda ya rataye kan kowa. Ya zama wajibin kowa ya hito ya a taimaka ma wa'annan bayan Allah don ganin wa'annan bayan Allah sun ci gaba da moriyar kansu, sun ci gaba da moriyar jama'a. Wannan shine dalilin da ya sa aka fara wannan aikin yau, kuma aikin nan ma an riga an fara tun farko, amma a fara shi dai gadan-gadan sai yau ne. Shine a fitar yau wanda aka ɗauki mutane 19, wanda kusan yanzu kusan mutum 20 aka ɗauka a sahiyar yau, wanda cikin yadda Allah, ku kanku 'yan jarida kun ga yadda aka ɗauki mutanen nan da farko, daga baya kuma kun ga yadda mutanen nan suka koma. So mu kiran mu ga al'umma shine kada a ce komi sai gwamnati ne za ta yi. Wa'annan bayan Allah da suke yawo saman tituna 'yan uwanmu ne, iyayenmu ne, ƙannanmu ne, 'ya'yanmu ne. Ya zama wajibinmu mu tashi tsaye don ganin an rage yaɗuwar wa'annan mutane da ke fama da lalura ta taɓin hankali a saman tituna. Wa'annan mutane in an kai su asibitoci, maganin da zaka ga sun sha ƙalilan ne. Wani maganin bai wuce na 5,000, wani 10,000, wani 3,000. Cikin yadda Allah kaga an kama shi yana bige-bige, yana jeye-jeye, amma cikin lokaci kaga ya dawo kuma ya zama mutum kamar ba shi bane aka ɗauko daga farko. Kirana a nan, al'umma su zama masu ba da goyon baya don ganin gwamnati ta yi achieving, ta samu damar aiwatar da abin da ta ƙudura. Sannan kuma kirana a nan, al'umma wa'anda Allah subhanahu wata'ala ya ba iko su taimaka ma wannan shiri namu don ganin an kawo ƙarshen yaɗuwar wa'annan mutane.
Honorable, a wannan iya cikin garin Katsina?
Shi wannan aikin duka ƙananan hukumomi 34 da muke da su a wannan jihar, wannan aikin ko ina sai mun je. Kar ku manta, kwanan baya mun zagaya, mun sanar da al'umma cewa za mu fito yin wannan aiki. Mun sanar da hakimai, mun sanar da masu riƙe da riƙon ƙwarya na ƙananan hukumomi da sauran al'umma waɗanda su ne stakeholders na ƙananan hukumomi cewa za mu hito wannan aiki. Wannan aikin duka jihar Katsina ne za a yi shi, sai dai aikin za a bi sannu sannu ne. Misali, yau mun fita a cikin ƙaramar hukumar Katsina, an ɗauki mutum 19 zuwa 20. So kaga gobe da jibi kila ba za mu fita ba, sai an ga yanayin wa'annan mutanen, tunda ba kwaso mutanen za a yi ta yi ana aje su ba. Abinda ake fata, In an kwaso su su samu lafiya, ya zama ana morarsu, su ma suna mora al'umma. Wannan shine dalilin da ya sa mai girma gwamnan jihar Katsina ya sa a yi wannan aikin. Kamar yadda na faɗa, wannan aikin ba na siyasa ba, siyasa ba ce ba. Shi yasa za mu bi a hankali, kamar wanda aka ɗauka a jihar a cikin ƙaramar hukumar Katsina yau, sai mun tabbatar sun samu lafiya, an samu sauƙi, an yi kira ga 'yan uwansu su zo su anshe su, kuma su rinka zuwa suna an san masu magani akai akai. Kana kuma mu tai wata ƙaramar hukumai ita ma a ɗauko, amma da sannu sannu in Allah ya da sai mun zagaye ƙananan hukumomi guda 34 da muke da su a faɗin jihar nan don ganin mun aiwatar da wannan aikin.